To fa, wannan shi ake cewa tana ƙasa tana dabo. Domin kuwa hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco ta bayyana cewa ita fa ba za ta amince da wannan abin da ya faru ba a wasan su na ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka su da ƙasar Senegal. Biyo bayan da 'yan wasan ƙasar Senegal suka fice daga cikin fili domin nuna fushinsu bisa alƙalancin da alƙalin wasa yake yi, inda fa suka nuna ba su gamsu da shi ba. Biyo bayan da sun samu ƙwallo amma ya hana, kuma daga bisani ya zo ya ba wa ƙasar Morocco bugun da kai sai mai tsaron raga. To an dai hango mai horar da ƙasar Senegal ɗin da ma kaftin ɗin tawagar suna cewa 'yan wasan su fito daga cikin fili, inda aka ɓata minti 14 a waje kafin daga bisani su dawo cikin fili kuma su samu nasarar jefa ƙwallon da ta ba su nasara a gasar. Abin da ya ƙara jan hankali a wannan gasar da aka buga a ƙasar Morocco, wato gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2025, shine yadda ball boys na ƙasar Morocco suke ɗaukan tawul ɗin masu tsaron raga suna wullarwa a inda suka ga dama domin ɓoyewa. Ba wai a iya wasan ƙarshe ba su da ƙasar Senegal, a'a, har a wasan semi-final da suka buga da ƙasa Najeriya sun yi wa mai tsaron ragar Najeriya wannan abin, inda ya ajiye tawul ɗinsa kuma suka ɗauke. Hakan ya sa ya ƙara komawa ya je ya ƙara karɓowa, ya zo ya ajiye, kuma suka ƙara zuwa suka wullo masa, inda shi kuma abin ya ɓata masa rai har ma ya nuna fushinsa. Sai dai fa wani abin takaici shine sun wullo wa mai tsaron ragar Najeriya ayaba, shi kuma cikin fushi ya ɗauki abar ya ɓare tare da nuna musu fa ya gode da abin da suka yi masa. Biyo bayan ɗauke tawul ɗin mai tsaron ragar Najeriya, sai aka nuno wani mutumi a zaune yana zuba shayi a buta ya kuma rataye tawul ɗin, har ma 'yar wasan Najeriya Asisat Oshoala take cewa idan ya gama tafasa shayinsa to ya ɗauki tawul ɗin nan ya goge hawayen da suka zubo a rashin nasarar da suka yi.